A cikin bidiyon mu ta yau za mu yi bayani ne akan wasu sirrika guda biyar akan WhatsApp masu matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwana maza da mata, ina yi makuwa barka da haka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na yau, za mu bayyana muku sirrika da ke cikin WhatsApp guda biyar masu matuƙar muhimmanci. Sanin mutane ne cewa a cikin wannan shafin namu na YouTube channel mai suna Saktech TV mun yi bayani akan wasu sirrika da ke kan WhatsApp. Amma a yau mun zaɓo muku sirrika guda biyar. Wannan sanin wannan sirrikan zai matuƙar taimaka muku akan WhatsApp ɗinku. Rashin sanin su kuma wani lokacin zai iya zama muku matsala. Domin kallon waɗannan sirrikan, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkon ta har ƙarshe. Kafin nan, ina mai neman alfarma da ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, domin hakan ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma hakan zai ba ku dama daga mun saki bidiyo a sanar da ku kai tsaye.
Yan uwana maza da mata, ina yi kowa barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda muka yi bayani a cikin bidiyon mu yau, za mu yi bayani ne akan wasu sirrika masu matuƙar muhimmanci guda biyar akan WhatsApp. Sirri na farko shine hanya mafi sauƙi da zaka bi wajen ganin ka dakatar da kowa ya saka da group. Wannan matsala ce wanda tana da matuƙar girma, kuma mutane da dama na fama da irin wannan matsalar. Kwatsam sai ka waye gari sai ka ga an saka group ba tare da izini ba, ko a sa matarka ko ɗanka da dai sauransu. To, a cikin wannan bidiyo za mu gwada muku hanyar da za ku bi wajen ganin kun dakatar da kowa ba zai sa ku group ba sai da izinin ku. Abu na farko da za ka yi shine za ka je kan manhajar WhatsApp ɗinka kamar haka. To, bayan ka danna manhajar ka ta WhatsApp, kamar yadda kuke gani ta buɗe maka, to sai ka je wajen ɗige-ɗige guda uku. Misali, ga ɗige-ɗige nan guda uku. Ka ɗige-ɗige guda uku, sai ka danna. To, bayan ka danna, kamar yadda kuke gani ya nuno maka nan, to sai ka zo wajen parameter settings kenan. To za ka danna kan gurin nan. To, bayan ka danna shi, sai ka zo ka zaɓi nan inda aka rubuta account. To, bayan ka zo sai ka danna shi shi ma. To, bayan ka danna, sai ka zaɓi wannan inda aka rubuta privacy ɗin nan, za ka danna. To, bayan ya kaka nan, sai ka zo nan ƙarshen ƙasa, sai ka zo wannan guri da aka rubuta group. Inda aka rubuta group. To, wannan guri da aka rubuta group, idan ka zo zai baka layuka guda uku. Gashi na farko inda aka rubuta everyone, na biyu kuma aka rubuta my contact, nan kuma aka rubuta my contact da dai sauran rubututtuka. To, abin da za ka yi, za ka iya isko naka a nan. In ka isko shi a everyone ɗin nan, ma'ana kowa zai iya sanya ka group. Idan kuma ka maido shi wajen my contact, ma'ana sai wanda suke da lambobinka za su sanya ka group. Idan kuma ka maido shi wannan na ƙarshen wannan kenan, wannan, to babu wanda zai iya sanya ka group sai da izininka. Kuma mafi sauƙi shine wannan na ƙarshen, domin wannan matsala tana faruwa da mutane da dama, musamman ma matan wasu da suka bari suka je wata ƙasar, sai kaga an sa matarka group ko dai da dai sauransu. To, wannan hanya ce ita ce mafi sauƙi da zaka bi wajen ganin ka dakatar da kowa sanya ka group. Bayan ka danna shi kamar da kuke gani na ƙarshen, bayan ka danna shi, to zai nuno maka lambobi. To, bayan ya nuno ma lambobin, zaka sanya musu wannan jan. Misali, in dai haka, za ku ga jan ya fita. Misali, kun ga wannan babu ja a cikinta. To, duka lambobin zaka bi su ka sanya musu wannan jan ne. Bayan ka ida kawai sai ka danna alamar good ga ta. Bayan ka ida, za ka danna alamar good. Bayan ka danna, ya komo wannan na ƙarshen kamar da kuke gani. Halas, ba wata matsala, insha Allahu babu wanda zai iya sanya ka group ba tare da izinin ka ba. Sai mu je sirri na biyu. Za mu nuna muku sirri na biyu mai matuƙar muhimmanci. Sirri na biyu shine yadda za ka iya hana kowa ya ganka online. Za ku ga cewa idan ka danna data ka, ko kuma ce idan ka kunna data ka, to kai tsaye mutane za su ringa ganin ka online akan WhatsApp ɗinka. A wannan sirri na biyu za mu nuna muku yadda za ka dakatar da hakan. Babu wanda zai ganka online, sai dai kawai ku yi chatting da mutum idan kana buƙata. Setting da za ka yi shine za ka danna wannan ɗige-ɗige guda uku irin na ɗazu da muka shiga, za ka danna. To, bayan ka danna, za ka zo ne inda aka rubuta settings, gashi nan, nan za ka danna. To, bayan ka danna kamar da kuke gani, sai ka zo nan sai ka danna shi ma. To, bayan ka danna, sai ka zo ka zaɓi wannan shi ma, sai ka danna. To, bayan ya kawo ka nan kamar da kuke gani, sai ka zaɓi wannan na farko nan inda aka rubuta last seen ɗin nan. To, sai ka danna kan gurin. Bayan ka danna kamar da kuke gani, idan ka bar shi a wannan na farko ɗin everyone, to kowa zai iya ganin ka online. Idan kuma ka maido shi nan na ƙarshe kenan, babu wanda zai ganka online kenan, babu wanda zai ganka online kenan. Idan kana so kar kowa ganka online, kai tsaye sai ka zaɓi wannan na ƙarshen. To, bayan ka danna shi kawai sai ka danna alamar done kamar da kuke gani nan.
Kai tsaye sai ka danna nan. To bayan ka danna, kamar kuke gani, kai tsaye yanzu haka babu wanda zai iya ganin ka online, amma kai zaka iya ganin kowa a lane. Da fatan kun fahimta. Sai mu je sirri na uku. Sirri na uku shine hanya mafi sauƙi da zaka bi wajen ganin ka ɓoye kowace lamba da baka buƙatar kowa idan ya shiga WhatsApp ɗinka kai tsaye ya ga wannan lambar. Sanin kowa ne cewa akwai bidiyoyi da dama da mutane suke magana akan cewa yadda zaka ɓoye lamba a WhatsApp, amma zaka ga sai an kawo maka wani application da dai sauransu. To a bidiyon mana yau zamu nuna muku yadda za ku ɓoye lamba a cikin WhatsApp ɗinku ba tare da kun yi amfani da wani application ba. Abu na farko da za ku yi shine za ka danna kan lambar da kake buƙata ka ɓoye. Misali, na danna kan lambar wannan. To bayan ka danna ta, kai tsaye sai ka je wajen ɗige-ɗige guda uku, gashi can, za ka danna. To bayan ka danna, kai tsaye za ka zo ka zaɓi wannan gurin. Kun gane shi? Kun ga abin da aka rubuta? To za ka danna kan gurin. To bayan ka danna, za ku ga sun nuna maka security, ma'ana ka sanya ma lamba shi ma. To sai ka sanya mata kamar haka. To bayan ka sa, kamar yadda kuke gani, yanzu haka lambar babu ita. Inda za a bincika kan lambobi na gaba ɗaya, za ku ga lambar nan ba za a gane ta ba. Ina za ka samu lambar? Inda za ka samu lambar shine wannan guri da aka rubuta WhatsApp. Kun gane shi nan? Kun gane shi da kyau? To shi za ka danna. To bayan ka danna, sai nuna ma ka sanya security da ka sanya ma wannan lambar. To sai ka danna, sai ka sa shi kamar haka. To bayan na sa, kamar kuke gani, kun ga ga lambar nan, ga wata ita ma wannan na ɓoye wanda ba na buƙatar kowa kai tsaye ganta. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka bi wajen ganin ka ɓoye kowace lamba. Idan kana buƙata ka yi WhatsApp da lamba, kawai kai tsaye zaka danna ta ne. To bayan ka danna ta, kawai zaka ga wajen vocal da dai sauransu, kawai normal zaka yi harkar gaban ka a wace gurin. To idan kuma ka gama da lambar, kana buƙatar kowa ma idan ya shiga WhatsApp ɗin ka ya gane ta, ma'ana ka fiddo ta hili, to sai ka to shi ma idan kana buƙata ka fiddo ta kowa ya gane ta, to sai ka danne ta. To bayan ka danne ta, kamar kuke gani, sai ka danna wannan alamar ido. Ga alamar ido da kuke gani, gashi, sai ka danna shi. To bayan ka danna shi, sai su nuna ma security, sai ka maimaita shi, sai ka maimaita security kamar haka. To kamar da kuke gani, lambar ta fita, za ku ga saura guda. Inda zan komo kai tsaye, za ku ga lambar da na ɓoye ta komo kan WhatsApp, ita ce wannan. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi wajen ganin kun ɓoye kowace lamba da ba kwa so kowa ganta ba tare da kun yi amfani da wani application ba. Sai mu je sirri na huɗu. To sirri na huɗu shine hanya mafi sauƙi da za ka bi wajen ganin ka ɗaga stacin mutum ba tare da ya gane ba. Sanin kowa ne cewa idan ka kalli stacin mutum, to tabbas za a nuna ma wannan mutumin, eh, ka kalli stacin shi. To a sirrinmu na huɗu za mu nuna muku yanda za ka iya kallon stacin ko ma waye ba tare da ya gane eh ka kalli stacin shi ba. To hanya ta farko da za ka bi wajen ganin ka yi wannan setting ɗin shine za ka danna kan profile ɗin mutumin da kake so ka ga stacin shi. Misali, zan danna kan profile ɗin wannan. To kamar yadda kuke gani, bayan na danna, sai ka zo ka zaɓi wannan guri, to za ka danna shi. To bayan ka danna shi, kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan inda aka rubuta nan privacy ɗin nan, to za ka danna kunna shi. To bayan ka danna kunna shi, zai nuna ma haka. To sai ka zo ka zaɓi wannan gurin nan inda aka rubuta status ɗin nan. Kun gane shi? Kun gane shi? To sai ka danna kan gurin. Bayan ka danna kawai, sai ka danna haka, alama OK kenan. So bayan ka yi ma lambar mutum haka, to za ka iya kallon stacin shi ba tare da ya gane eh wane ya kalli staci na ba. Sai mu je sirri na biyar. Kamar dai yadda muka bayyana muku wasu sirrika huɗu aƙalla, yanzu saura sirri na ƙarshe shine na biyar. Sirri na biyar shine yadda za ka iya ɗora hotonka akan background na WhatsApp ɗinka. Misali, wannan hoton da kuke gani akan WhatsApp ɗina, in ɗora hoto na yayi normal. To hanyar da za ka bi shine za ka zo ka danna wannan ɗige-ɗige guda uku. To bayan ka danna su, kamar da kuke gani, sai ka zaɓi na biyu, wannan guri na biyu kenan, sai ka danna shi. To kamar da kuke gani, bayan ka danna shi, zai nuno maka nan. To bayan ya nuno mana, sai ka zaɓi wannan, sai ka danna. To bayan ka danna, sai ka zo nan inda aka rubuta couleur ɗin nan, kamar da kuke gani, sai ka danna. To bayan ka danna, kamar da kuke gani, sai ka zo nan kuma inda aka rubuta background, sai ka danna. To bayan ka danna, zai nuno maka wajen photo, sai ka zaɓi wajen photo saboda ka shiga gallery na wayarka ka ɗauko hoton da kake buƙata. Bayan ka danna wajen photo, kai tsaye zai kai ka cikin gallery wayarka ne. To idan ya kai ka cikin gallery, sai ka ɗauko hoton da kake so ka ɗora akan background ɗin. Misali, ni zan ɗauki wannan hoton kamar da kuke gani.
Kamar da kuke gani, ga hoto na na danna. To bayan ka danna hotonka, sai ka zo nan ƙarshen ƙasa, ka lura da kyau, sai ka zo nan sai ka danna. To bayan ka danna, kamar da kuke gani, yanzu haka kai tsaye hoton ya hau kan background ɗin WhatsApp ɗina. Misali, inda zan koma baya, kamar da kuke gani, bayan na dawo baya, yanzu haka WhatsApp ɗina ya ɗora fotona akan background. Kamar da kuke gani, kun gani fotona ya hau. To kai ma idan kana so, wannan hanyar zaka bi cikin sauƙi ka ɗora fotonka ba tare da wata matsala ba. Da fatan kun ji daɗin wannan sirrika guda biyar da muka bayyana muku. Ga wanda yake da tambaya akan WhatsApp ko kuma abin da muke koyarwa akan wannan shafi namu na YouTube, kai tsaye yana da damar ya yi mana comment. Insha Allahu da zarar mun gani za mu ba ku amsa. Mun gode.